Barkanku da zuwa Real Abba Effects. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, sahun baya kashi na 41. Barinta suka yi taitayi, kowa binta da kallo kawai yake yi. Ta ɗauki tsawon lokaci tana kuka inda Umma take fakan idon mutane take share hawaye. Anti Khadija ce ta kalli Munira ta ce, "Wai Munira, menene haka? Ai wannan duk sai ki karya mutane zuciya. Gashi nan kin sa Umma ita ma kuka take yi." Cikin muryar kuka ta ce, "To me zan yi idan ban yi kukan ba? Na ce muku ƙirjina zafi yake min, wani abu ya tokare shi. Gaba ɗaya gaba ɗaya. Shi ne ai aka ce miki ki sha ruwa ko? Ni ba na sha kwana 3 babu yaya Sadiq sannan a ce min in sha ruwa. Ba a fa san inda yake ba." Umma ce ta ce, "Tashi ki je ki kwanta." Tun kan ta rufe baki ta miƙe, har yanzu shashshekar kuka take, sai dai maimakon ta nufi ɗakin Umma sai ta nufi ƙofar fita, yayin da suka haɗa baki wajen cewa, "Ina zaki?" Ta ce, "Ni fat ɗin mu zani." "Ki je can ki yi me? Kwana 2 ba a nan kike kwana ba. Ni yau a can zan kwana." Mahaifiyarta ce ta ce, "To je ki, sai da safe." Haka ta juya yayin da Umma ke faɗin, "A'a Munira, ki zo cikin mutane ki kwanta." Ganin ta riga ta fice, Hajiya Fatima ta miƙe da saurinta inda su Annanin suka ce ta yi zamanta kawai. Cikin tsawa ya ce, "Ke wace ce nan?" "Munira ce." "Ina za ta? Ku tsayar da ita mana." Cikin tsawa ya kira ta yayin da ta fara tahowa inda suke cikin kuka. Maza ne da yawa wajen yayin da Alhaji Mustapha da Malam suka taso har da Mubarak suka matso gunta. Malam ne ya ce, "Ai aka yi Munira? Ni zan je in jira shi ne a ɗakinmu. Ina ce jiya a nan kika kwana ba a can ba." Ta ce, "Abbanin ni na gaji ba. Ban da laifi ba." Kawar da kai malam ya sani ya ce, "Me ke damunki?" "Wani abu ne ya tsaya min a wuya ya ƙi wucewa." "Ai ba zai wuce ba don ubanki," ta ji Mubarak ya faɗa. Hawaye ta share yayin da malam ya ce, "Munira, ki haƙuri ki koma cikin mutane ki zauna. Kowa da kika gani ba jin daɗi yake ba, ƙarfin hali ne kawai." Cikin faɗa Mubarak yake faɗin, "Bar nan wajen don ubanki, kar na tattaka ki. Muna cikin tashin hankali, da wanne za mu ji, da ɓatan Sadiq ko da rigimarki? Muna cikin wannan halin, waye zai zauna yana ta rarrashinki?" Ƙara fashewa ta da kuka, don haka Alhaji Mustapha ya riƙo hannunta yana faɗin, "Kina ji, ki shiga gida ki kwantar da hankalinki, za a gan shi. Malam ya ba da sanarwa a masallatai ana ta addu'a, ga sadaka kuma insha Allah za a gan shi, kin ji ko?" Shashshekar kuka take yi tare da faɗin, "Wayyo na shiga uku na." Har cikin gida ya shigo da ita sannan ya ce kar a bar ta ta sake fita. Ko da ta zauna ma bata bar kuka ba, ganin yadda take hawaye ta sa kowa ya fara share hawaye sosai take kuka, ta yi wujiga-wujiga da ita. Yadda ta ga rana haka ta ga dare. Zuwa wannan lokacin kowa ka gani cikin gidan sai ka ga alamar kuka a idon shi. Hatta da mazan ma haka ne. Amma Munira gaba ɗaya fuskarta ya kumbura tunda ta idar da sallar asuba tana kwance kan sallaya da carbi a hannunta tana ja. Annanin na zaune a gefenta ta sa tagumi, ita ma tana jan carbi. Annanin, to wai ina yayan ya shige? "Ban sani ba Munira, shine abin da ya fi damuna yanzu. Ina son ga Sadiq sosai, ko ma menene ya same shi na fi buƙatar in gan shi a gabana. Ina roƙon Allah ya bayyana min shi ko a mace ko a raye, na san babu yadda za a yi Sadiq ya shige wani waje haka alhalin yana cikin hankalinsa." Fashewa da kuka Munira ta yi tana faɗin, "Cabɗi, ya Rabbi ka sa yana raye, wayyo ƙirjina na shiga uku." Da sauri Umma ta shiga share hawayen, gaba ɗaya ta manta da wa take magana. Cikin dakiya take faɗin, "Ke za a gan shi, tashi mu je cikin mutane."
Falo suka fito. Zuwa wannan lokacin gidan tamkar gidan makoki, kwana 4 kenan. Don haka hawaye ƙi daina tsiyaya, kowa ka gani da guntun hawayensa. A yanzu Mubarak bai wani cika magana ba sai dai wanda ya zama dole, yayin da abokanansa duk wuni suke gidan, haka ma abokan aikinsa suna zuwa akai-akai. Misalin 12 na rana Muhammad Saddam suka sauka a Najeriya. Mubarak ne ya ɗauko su yayin da suna ganin yadda gidan ya sake suka fara hawaye suna mamakin yadda inda Sadiq zai shiga tsawon kwanaki. Misalin ƙarfe 2 na rana Munira na jikin Annanin kwance ta tashi a zabure cikin sauri. Annanin ta ce, "Menene?" Buɗe baki ta yi da nufin magana sai ga amai inda ta yi ta kwarawa jikinta da na Hajiya Fatima gaba ɗaya. Anti Khadija ce ta ce, "Kin ga abin da ake gaya mata kenan ai. Jiya yarinyar nan ko ruwa ba ta tunanin ta kurɓa, rashin cin abinci illa ne babba, ke ma sai ya kwantar da ke." Da kyar aka samu aman ya tsaya sannan aka fara ƙoƙarin gyara wajen. Bayi suka nufa, cikin ƙanƙanin lokaci suka fito tare da Umma. Lubna ce ta ɗauko mata kaya a fat ɗinsu ta saka yayin da Umma ma ta yi wanka ta canja kaya. Shayi aka haɗa mata da madara, da ƙyar ta sha kaɗan ta kwanta. Tun daga wannan lokacin da ta yi amai yawu ya fara taruwa a bakinta, ta tashi ta dinga yi tana zubarwa zuwa can kan bacci ya ɗauke ta. Kowa daɗi ya ji da ya ga ta yi bacci yayin da suke faɗin ita ba ta san baccin yin kansa yake ba, ita a nan dole ba za ta kwanta ba ne. Sai gab da magariba aka tashe ta bayan ta yi sallah, kuka ta sake sawa ganin dare ya kuma yi amma babu yaya Sadiq har wannan lokacin. Yawu ne cike da bakinta tana share hawaye. Sadam ya shigo tare da Muhammad da Mubarak. Kallonta Sadam ya ce, "Madam, ya fargaba?" Kawar da kai ta yi tare da share hawaye tana shirin buɗe baki amai ya taso mata yayin da ta miƙe a guje. Hajiya Fatima da Anti Khadija suka bi bayanta. Bayan ta gama suka taimaka mata suka fito inda suka samu Maman Lubna na gaya ma Sadiq Munira tun yamma take amai. Kallonta ya ɗauke kansa yana faɗin, ta shirya a kai ta asibiti kar ta raba mana hankali biyu. Ananin ce ta ce, "Yauwa Lubna, ɗauko mata mayafinta su je." "Ba za ni ba Umma. Ban san gaddama Munira, ki tashi kawai." Haka ba da ranta ya so ba ta bi Mubarak da Sadam zuwa asibiti yayin da Umma ta yi musu rakiya har mota. Sun jima ba su dawo ba har Umma ta fara ƙoƙarin kiran wayar Mubarak sai gashi ya shigo hannunsa riƙe da ledar magani da robar madara a hannun shi. Cikin ɗakin Munira ta so shigewa yayin da Umma ta yi kiranta dan da ita ta je ta zauna tana kawar da ido tana share hawaye. Ta ga Mubarak ɗin ya zo gaban Umma ya tsuguna yayin da ya canja harshe zuwa Buzanci ya ce, "Umma, ga magungunan nan, an ce jininta ya hau kaɗan sannan kuma an mata gwajin wanda ya tabbatar da tana da ciki." Rintsa hannun Munira ta ƙara yi cikin nata lokaci ɗaya ta rintsa ido tare da fashewa da kuka tare da ɗaga murya ba tare da ta sani ba take faɗin, "Allahu Akbar, ya Rabbi ka tausaya wa abin da ke cikin nan, ka bayyana uban shi. Allah ka tsare shi a duk inda yake, ba don halinmu ba Allah shi kaɗai ya rage mu. Ya Rabbi ka fara ɗauka na kafin shi ma ya ga yaransa ya rasu da su." Yadda ta rikice ne duka ya sa kowa ya fara kuka cikin ƙoƙarin rarrashi. Wannan karan ma Mubarak hawaye yake sharewa yayin da Munira nata har da cikin dare ma zaune suke ita da Umma yayin da Umma take ta rarrashinta ta yi bacci tana faɗin ba ta jin bacci. Washe gari ta tashi fuskar ta ya kumbura sosai yayin da saboda kuka idonta ya koma fari fat. Washe gari da sassafe malam ya tara kowa da ke gidan domin yi masa nasiha. Tunda malam ya fara magana Munira ke zubar da hawaye, don haka ya kalle ta ya ce, "Ke kuma an ce kina ta kuka babu dare babu rana, wannan kukan zai iya jawo miki wani ciwo, kuka ba shi da wani amfani Munira, kukan da kike Shi zai ɗauko shi ya kawo shi? Addu'a ita muke buƙata ba kuka ba. An san dole akwai damuwa a ce a nemi mutum sama ko ƙasa a rasa shi tsawon kwana 5. Wani babban tashin hankali ne. Amma me sai mu nuna mu musulmai ne kuma mun san ƙaddara mai kyau da mara kyau. Mu yi haƙuri mu yi ta addu'a. Ku bar yi wa kanku horon yunwa. Ku samu wani abu ko mai ɗan ruwa-ruwa ne ku dinga sawa a cikinku. Musamman ke Munira ki kula ko don saboda abin da kike tare da shi ki ci abinci. Ni ba zan iya ci ba Abba ne. Yaya ya mun wayo ya sa ni a motar Yaya Mubarak ya ce yanzun nan zai zo in je gida ga shi nan zuwa. Shi kenan na san ya gudu kenan ya bar ni. Yaya Sagir ya bar ni shi ma ya tafi ya bar ni. Me yasa bai tafi da ni ba? Sai ya tafiyarsa ya bar ni a nan. To ni me zan yi a nan ɗin? Ai da ya tafi da ni duk inda za shi. Kowa da ke falon kasa magana ya sai dai share hawaye domin kuwa duk inda ake tunanin za a duba an gama babu shi. Don haka sosai kalaman Munira ya sa kowa kuka a falon ciki har da malam da ya miƙe kawai ya fice a daidai lokacin da Munira ta ci gaba da cewa tun muna Ingal na ce mishi gabana na faɗuwa ya ce min in bar damuwa babu abin da zai faru. Cikin kuka mahaifin Sadiq ya miƙe ya shige ɗaki Mubarak da su Sadam ma fita suka yi suna share hawaye. Koke-koke aka yi ta yi a falon tsawon lokaci don kan Munira ke matsanancin ciwo kamar zai tsage gida biyu. Misalin ƙarfe 1 na rana tana zaune a gaban Umma da ta dama mata kamu tana sha da kuli-kuli suka ji a falon ana faɗin alhamdulillah. A guje Munira ta buge kofin da Umma ke miƙa mata da kuli-kulin ta yi falo yayin da Umma ta rufa mata baya. Baza ido suka yi gaba ɗaya a falon yayin da Alhaji Mustapha da Malam suke faɗin an samu labarinsu kusa a tare suke faɗin aina. Malam ne ya ce yanzun nan muka kira Sadiq da Jafar kidnapping ɗinsu aka yi. Yanzu haka suna hannu kuma suna buƙatar miliyan 20 Jafar ma haka. Gaba ɗaya kenan miliyan 40 babu wani sassauci kuma a tare suke buƙatar kuɗin. Sanyi Munira ta ja kumatunta yayin da ta yi saurin saka hannu ta share gun hawaye ne layi biyu take sharewa sannan ta ce, Annanin to a ba su kuɗin mana su sakar mana shi. Eh za a ba su, amma za mu nemi a rage don ba mu da wannan kuɗin a yanzu mun riga mun kawo kaya yanzu. Bari mu je can gidan su Jabir ɗin mu ji yadda za a yi. Juyawa suka yi yayin da Umma ta saki wani irin ajiyar zuciya duk da cewa ba ta ga Sadiq ɗin ba, amma ta ji ɗan sanyi-sanyi. Ko da Munira ta ga fitar su bakin windo ta koma tana leƙen su cikin kuka sosai take cewa ni dai a amso min mijina kar a wani nemi ragi. Daga inda su malam suke suna iya jin ta don haka ya kira mahaifiyarta a waya ya ce a dinga mata nasiha. Da ƙyar ta shiru yau kam gidan ya ɗan samu sauƙin damuwa ƙoƙarin haɗa kuɗin kawai ake yi. Babban tashin hankalin shi ne ko da suka je gidan su Jabir iyayen ba su da ƙarfi ko 50,000 babu a hannunsu. Don haka su malam suka shiga fafutukar yadda za su haɗa wannan zunzurutun miliyoyin kuɗi. Isu-isu mazan suka dinga ƙumbiya-ƙumbiya tsakaninsu sai dai har washegari ba su samu matsaya ba. Inda suka samu labarin yadda Munira ke ta faɗin ita amsa mata mijinta don haka malam ya sake tara su. Sai da ya fara da nasiha sannan ya gaya masa halin da ake ciki. Gaba ɗaya matan ne suka ba da ra'ayi akan cewa a biya na Sadiq kaɗai a amso shi. Cikin takaici malam ya ce tare suka tsare su ba yadda za a yi su ba da ɗaya sannan kuma mahaifin yaron nan Jabir ba shi da hali shi yake ciyar da shi don haka zancen amsan Sadiq kaɗai bai ma taso ba kuɗin za su haɗu insha Allah. Baba tsoho na hanya ya taho da wasu insha Allah aka canja su za su haɗu. Allah dai ya mana maganin wannan bala'in da ke cikin ƙasar nan. Komai ya lalace ga rashin kwanciyar hankali musamman a arewacin Najeriya. Sosai yake haifar da koma baya a hanyoyi daban-daban da suka shafi ɓangaren tattalin arzikin ƙasa.
Noma, ilimi da ɓangaren kiwon lafiya. Alhaji Mustapha ne ya ce ai babban abin da ke kawo wannan masifar rashin tsaro ne ga jami'an tsaro birjik, amma ba sa iya komai. Wai a shigo har cikin gari inda mutane ke hada-hada a ɗauki ɗan mutum ba ma kuma a ɗauka a bar da shi a fita gari da shi. Malam ne ya sake cewa to ai hotuna ne jami'an tsaro da ka ce musu ungo wucewa wuce wucewa za ka yi saboda ba su da kishin ƙasa. Matuƙar za mu kasance masu kishin ƙasarmu to tabbas za a kamo bakin zaren. Ba za a taɓa magance matsalar rashin tsaro ba har sai a bar karɓar cin hanci. Karɓar cin hanci ya zama ruwan dare a Najeriya, ba manyan jami'an tsaron ba, ba ƙananan ba. Idan kuwa har babba na yi, dole ƙarami ya yi, domin abin da babba yake shi na ƙasa da shi ke kallo, wanda a ƙarshe abin ƙananan jami'an tsaron ke kwana a ciki. Manyan sun mayar da karɓar cin hanci kamar wani kasuwanci. Idan abin ya zama kasuwanci kenan dole a daɗe ana yi ba tare da an gama ba. Waɗanda za su jagoranci abin ya zo ƙarshe su abin Wanda za su jagoranci abin ya zo ƙarshe su abin yake ba riba, kuma kisa ba su ake kashewa ba. Kullum ƙananan jami'ai suke rasa rayuwarsu. Ƙosawa ya yi malam ya bar maganar domin ganin surutun banza kawai suke yi, don haka ta yi karab ta ce, Abbannin a yi sauri ya amso shi kar su mashi wani abu. Munira, muna haɗa kuɗin ne ai yanzu tsoho muke jira. Tana kuka sosai ta ce yanzu har sai an jira tsoho? Idan babu kuɗin yanzu a sayar da gidan nan mana. Kallo aka bi ta da shi gaba ɗaya cikin wani irin kallo Mubarak ya ce tashi a nan wajen. Tun kan ya rufe baki ta miƙe fu ta nufi ɗaki. Ganin yadda take Umma ta bi ta zama ta yi bakin gadon. Umma tana numfashi tare da matsanancin kuka yayin da tana ganin Umma ta ce, Umma, ba za su amso shi ba wai? Har yaushe tsoho ya taso ya zo nan? Kenan ba yau za su karɓo shi ba, kuma wai har sai an canja kuɗin saboda ba a damu da shi ba. Ni Umma a kwaso sarƙoƙina a sayar sannan a haɗa da raƙumina da tsoho ya bani a fito min da mijina. Wallahi ni kaɗai na san abin da nake ji, kamar ƙirjina zai fashe fa haka nake ji. Hannu Umma ta sa ta riƙe kan Munira da take fitar da hawaye cikin tsananin tashin hankali. Hawaye ta fara share mata daga baya ta riƙe kafaɗunta tana girgiza ta tare da faɗin, Munira, ki nutsu ki ji ko, na lura ba ki cikin hankalinki. Kowa da kika gani cikin gidan nan yana iyakar bakin ƙoƙarinsa. Abin da kike ba ke kaɗai ke jinsa ba, don haka ki yi haƙuri kawai ki zuba ido zai fito insha Allah. Ni dai Umma na ƙosa har ya kai gobe a kai kuɗin kawai a fito da shi. Allah ba zai ba su sa'a ba Munira, insha Allah. Sadiq zai dawo cikinmu. Dan Allah ki kwantar da hankalinki. Ai ni hankalina ba zai kwanta ba sai na gan shi. Wallahi ba na son a tsaya jiran wani tsoho tunda ba za su sayar da gidan ba. Ni zan kwaso sarƙoƙina. Munira, dan Allah ki daina wannan surutun, ki kama bakinki ki yi ta addu'a kawai. Sarƙoƙinki me za su yi ne Munira? Miliyan 40 fa ake nema. Shi ma amalan naki da kika ce a sayar waye zai kawo kuɗin? Idan ma turowa za a yi ko kwatan kuɗin ba su kai ba. Shashshekar kuka take kamar ranta zai fita. Alhaji Mustapha ne ya shigo ɗakin. Ganin su a haka ya sa shi saurin ƙarasowa yana faɗin, lafiya dai jikin ne? Umma ce ta ce a ita Munira tana nuna ƙosawarta ba ta son a tsaya jiran tsoho, ita a sai da gidan nan kawai a kwaso sarƙoƙinta a sayar a haɗa kuɗin. Abba kawai binta ya da kallo tare da faɗin Allah sarki Munira, kuɗin da suke nema kuɗin sarƙa ba zai yi ba, kuɗi ne suke nema masu yawa kamar sun ba mu ajiya. Tagumi Umma tai tana faɗin ai ta ce a haɗa har da amalanta. Idon Abbannin cike da kwalla ya ce wayyo, kina da amala ne Munira? Cikin share hawaye ta ɗaga kanta alamar eh.
Shiru ya yi tsawon lokaci yana kallon ta sannan ya ce, "Jinan Munira, da Allah ki kwantar da hankalinki, yanzu haka su tsoho suna hanya. Idan bai iso ba yau to gobe da safe sai a sa gidan a kasuwa, kin ji ko?" Kanta ta ɗaga yayin da Abbanin ya ce, "To kar ki sake yi kuka, kin ji ko?" Amsawa ta da to, sannan ta miƙe ta je bayi ta wanke fuskar ta ta dawo. Ta zauna gefen Umma lokacin Abba ya fita. Kallon ta Umma ta yi ta ce, "Munira, yanzu hankalinki ya kwanta ko?" Cikin sauri ta kawar da kanta gefe cikin hawaye ta girgiza kanta alamar a'a. Hannu Umma ta sa ta share mata guntun hawaye sannan ta ce, "Ki kwanta to, ki dai ji abin da babanku ya ce ko?" Kwanciya ta yi kamar yadda Umma ta ce, sai dai har yanzu hawaye yana tsiraro mata tana sharewa ba tare da Umma ta gani ba. Gidan ya samu ɗan nutsuwa ba kamar jiya ba, mazan ke ta ciko-cikon haɗa kuɗin yayin da matan suke gida suke gaba ɗaya suna fat ɗin Umma. Don haka da rana ta yi aka ɗan fara cin abinci, kowa yana nan ɗan neman abin da zai sa a cikin shi ya samu ƙwari. Munira ce ta fito ganin kowa na ƙoƙari, kawai ta tsaya tana ƙare masu kallo tsawon lokaci sannan ta koma ɗaki cike da ɓacin rai. Kwanciya ta yi tsakiyar gado rubda ciki tana wani irin nishi. Lubna ce da Anti Khadija suka biyo ta suna faɗin, "Munira, ki dawo ki zo mu je cikin mutane mana." "Ni ba na zuwa, ai abinci kuke ta ci kamar gidan biki." Juyawa ta yi ta rufe idonta haka Anti Khadija ta miƙe ta waje, Lubna ko kwanciya ta yi bayan Munira yayin da Munira ta yi saurin miƙewa bakinta cike da yawu ta ce, "Ki je fat ɗinmu mana ki kwanta tunda kin gama cin abincin." Banza Lubna ta yi da ita yayin da Munira ta wuce toilet ta zub da yawu sannan ta dawo ta kwanta a ƙasa tana rarar Lubna. Misalin ƙarfe 4 ta ji ana faɗin so ya iso, don haka ta fito falon. Mama ta gani riƙe da carbi yayin da ta rungumi Umma cikin shekar kuka tana faɗin, "Allah ya fito da shi lafiya." Da ƙyar aka zaunar da mama saboda yadda take kuka sosai. Munira na daga gefe. Ta yi tsaye ganin har yanzu tsoho bai shigo ba, ta koma ɗakin Annanin, bakin windo ta isa ta tsaya yayin da idonta ya sauka kan motar Sadiq. Hawaye ne suka yi ta zubo mata layi bibbiyu. Hango shi take zaune kan kujerar tuƙin cikin ƙananan kayan da ya fi sakawa. Idonsa sanye cikin gilashi, wani irin murmushi ta yi mai ciwo sannan ta tuna shi a tsaye irin yadda yake zuba hannun nan nasa duk biyu a cikin aljihu yana takawa cikin isa da taƙama. Sosai take son ƙara ganinsa, sosai take son su kasance tare. Wani irin bala'in so ta gan shi take yi. Ji take kamar ta yi tsuntsu ta dira a sansanin 'yan kidnapping ɗin. Ji tai tana son ta kalli ko da hotonsa ne, don haka cikin sauri ta waiga ɗakin Umma. Ko ina ganin babu hoton ya sa ta yi saurin zuwa jakarta ta ɗauko wayarta, duba-duba ta shiga yi cikin sauri. Take hankaɗe hotunan Sagir domin neman na Sadiq. Ta wuce na Sagir sun fi 39 amma babu na Sadiq. Ci gaba ta da dubawa, ikon Allah ta samu wani wanda suke su uku, Sagir a farko, Sadiq a tsakiya, sai Mubarak da yake can gefe. Sun sa Sadiq a tsakiyar su, hannayensa ɗaure kan kafaɗunsu. Kowanne murmushi yake da gani, cikin nishaɗi suka yi hoton, amma Sadiq idanunsa haɗe kamar bai san wani abu wai shi dariya ba. Haka kuma idonsa sanye cikin baƙin gilas kamar koyaushe. Ya kere sa a tsayi ya kuma fi su kauri kaɗan, amma farar fatarsa ba ta kai ta Sagir ba. Wani bala'in kyau ta ga ya yi mata, hankali ta miƙa hannunta tana shafa fuskarsa. Wasu sabbin hawaye ne suke sake sako mata inda ta miƙa hannunta ta share tare da fashewa da kuka. Ji take gaba ɗaya yau babu wanda take son gani nan duniya sai Yaya Sadiq. Sosai take son ganinsa, don haka ta ji ba za ta iya matsar da hotonsa daga ganinta ba. Ganinsa take ya haɗuwa yayin da take ganin ya fi kowa yin kyau cikin hoton.
Kai har ma a zahirin gaske fata kawai. Hasken fata kawai Sagir zai gwada masa. Ganinsa ta yi ko da ya ɗaurewa fuskar ma ta fi mai kyau fiye da waɗanda suke yin murmushi. Kallonsa ta sake sosai yayin da ta tsinci kanta tana faɗin, "Yayanmu ka da don Allah ka dawo in gaya maka wani abu. Na kasa komai yaya, don Allah kar ka tafi ka bar ni. Ina jin a jikina kamar ba zan iya rayuwa babu kai ba. Idan wannan ya zama tafiyarka kenan ba zan yafe wa kaina ba. Ka tafi kana min murmushi, ni kuma na tafi ni kuma ina murguɗa maka bakina. Yaya ka dawo ina zan yi ma murmushi ni ma kaji." Sosai ta fashe da kuka tare da zamowa ƙasa, har yanzu tana riƙe da wayarta a kan hotonsa. Mama ce ta shigo tare da Umma, ganin Munira cikin wannan halin suka taho gare ta, yayin da Umma ke faɗin, "Au, daman nan kika dawo, ki dai baki jin magana ko?" Cikin kuka ta miƙe tare da saurin ajiye wayar a gefen gado, sannan ita ma ta zauna. Umma ce ta kalli mama ta ce, "Kin ganta nan mama, Munira ko ruwa sai an mata da gaske take sha. Ko yanzu ɗin ma da aka ce ga inda yake lokacin ne ma take ƙara tayar da hankalinta." Juyawa Umma ta yi ta kalli Munira ta ce, "Yanzu me kuma damuwarki? Ina tsoho suka tsaya jira, kuma ai ga tsohon ya zo, suna can suna duba yadda za a yi, ko wata damuwar ce kuma?" Kawar da kai tai tana zaro idanu ga hawaye yayin da ta kasa cewa komai. Juyawa Umma tai ta fita yayin da Munira ta yi saurin tura hannunta cikin na mama. Hawaye ta matso ta ce, "Mama, kun zo da kuɗin?" Ita ma mama hawaye ta share sannan ta ce, "Insha Allahu kuwa Munira, sai dai na ji sun ce yamma ta yi, ƙila sai gobe. Yamma ta yi ma suke cewa shi kenan, lallai shi ba a san ina yake ba ne, dole a ce yamma ta yi. An ce sai an kawo kuɗi wai tun daga Agadas a kawo kuma a ce yamma ta yi." Miƙewa ta yi a fusace ta nufi toilet, ta jima sannan ta fito idon ta jawur. Daren wannan ranar ba ta ga ɗaya daga cikin mazan ba, ko Sadam bai shigo ba, gaba ɗayansu suna tare a waje. Munira har ta gaji da leƙensu, gaba ɗayansu kusan raba dare suka yi a wajen, yayin da Munira ma ba ta rantsa ba. Washe gari misalin ƙarfe 10 Mubarak ya shigo ya wasu Umma sallama kan cewa zai tafi. Addu'a kowa ke masa har ya fice, yayin da mazan suka bi shi har ya shiga motarsa, su ma ɗin dai addu'ar suke mai. A daidai wannan lokacin Munira wani irin abu take ji na mata yawo a cikin jikinta tare da wani irin bala'in ƙosawa ta ga yaya. Wani irin rawa take ji a jikinta da ta ji motsi sai ta zabura, tun ma Mubarak ɗin bai daɗe da fita ba kenan. Su Umma kuwa jigum-jigum suka yi suka zauna, wannan lokacin shine lokacin tashin hankali domin dai suna sa ran ganin Sadiq ɗin da suka jima ba su ji shi ba cikin kowane lokaci. Munira kuwa da ta ji motsi ko na kafa ne take waigawa saboda son ganin yaya, yayin da wata zuciyar ke faɗin idan suka dawo kuma babu shi fa. A fili ta ce, "Ya Rabbi ka ƙaddara min sake ganin yayanmu, ya Rabbi ka bar ni da shi ko da ba shi da ƙafafuwa, Allah ka sake haɗa ni da shi." Tunda Mubarak ya fita ba su yi waya da kowa ba har misalin ƙarfe 3 na rana, don haka Munira gaba ɗaya ta ƙwace, zulumi ne ya saukar mata da zazzaɓi mai zafi, sai dai babu wanda ya kula da ita saboda babu kowa, kowa ta kansa yake yi kuma kowa yana ƙofar gida. Misalin 4 na yamma malam ya shigo waya hannunsa yana faɗin, "Alhamdulillah ya Allah, ga su nan a hanya, ya ce sun kusa ƙarasowa." Wani irin zabura Munira ta yayin da ta tashi zaune cikin wani irin yanayi na farin ciki, rasa inda za ta sa kanta ta yi, don haka ta saki wani irin kuka na farin ciki tare da buɗe murya. Gaba ɗaya gidan ya ruɗe, nan da nan motocin abokan Sadiq ɗin suka fara cikin gidan suka fara shiga tare da abokan aikinsa. Ita kuwa Munira duk motar da ta ji shigowanta gidan sai ta zabura.
Sosai gidan yake daɗa cika da motocin mutane yayin da wasu daga Ingal ɗin suka taso. Mama Aisha da Zara kenan. Gajiya Umma ta da jira, don haka ta kira namban Mubarak. Ɗauka ya yi da ta ji muryarsa ƙasa-ƙasa cikin tashin hankali ta ce, "Mubarak, kuna ina?" "Muna dab da gida," Umma ta ce. "Ina Sadiq? Gashi kusa da ni." Shiru ta yi tsawon lokaci sannan ta ce, "A mace ko a raye?" Ya ce yana raye, Umma. Jim ya yi zuwa can ya ce, "Amma ba shi da lafiya ne dai kawai, bai jin daɗi. Za mu yi wayar," Umma ta yi tana mai saka tagumi, inda bai fi minti 10 da sauke wayar ba motar Mubarak ta shigo cikin gida. Ta yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.